Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza a gasar cin kofin zakaru. Dan fa tabbas gasar cin kofin zakaru za a fafata wasanni zagaye na biyu a wannan sabon gasa da aka kawo, inda jerin kungiyoyi musamman Arsenal, PSG tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Manchester City daga suke harin ɗiban maki uku a wannan gasa, inda ƙungiyar ta Manchester City tare da Arsenal dukansu suke ƙoƙarin kwasan maki ukun su na farko a wannan gasa, yayin da PSG wasan ta na farko da ta samu nasarar doke Girona tabbas ta kwashi maki uku a wannan wasa da ta fafata. Gasa ne wanda kowa ya san cewa dole ne sai ya ɗebi maki, dole sai ya zira ƙwallaye, saboda jadawali idan ka duba teburi za ka ga cewar na ɗaya ne zuwa na 36, kuma jerin ƙungiyoyi takwas na farko ne za su shiga zagaye na kai tsaye, daga na tara ko zuwa na 24 sai sun fafata tsakaninsu kafin a samu takwas, kuma dun za su bi waɗannan jerin ƙungiyoyi takwas na farko domin a samu jimilla jerin ƙungiyoyi 16 da za su tunkari wasanni zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru sabon salo da aka kawo. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni insha Allahu, musamman ma karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Saboda mun ji bayanai daga bakin mai horaswa Mikel Arteta, kuma mun dubi bayanai dangane da wannan wasa. A sansanin PSG ma akwai takun saka tsakanin Usman Dembele da mai horaswa Luis Enrique, wanda fa zuwa yanzu ba ma ɗan wasa Usman Dembele a tawagar 'yan wasan PSG da suka dangana ƙasar Ingila domin tunkarin wannan wasa. Za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya har ma da sansanin City ƙwarai da gaske yanayin wasan ta da zai kasance. A birnin Madrid akwai bayanai dan fa Kylian Mbappe ya dawo. Abin mamaki ko muna ɗauke da cikakken bayani yadda aka wannan ɗan wasa ya dawo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma yake shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille a gasar cin kofin zakaru a ranar Laraba. Sansanin Manchester United ina aka kwana? An sallami Erik ten Hag ne ko ana shirin sallaman sa? Shin wane ne da wane ne aka kawo domin ganin cewa su ake nazari idan an sallami Ten Hag za su maye gurbin mai horaswa Erik ten Hag a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United? Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah. Sansanin Chelsea akwai furucin ɗan wasa Levi Colwill na ƙungiyar da za mu dubi wannan ba'asi. Sansanin Liverpool akwai furucin tsohon ɗan wasan Manchester United Gary Neville shi ma da ya dangane da wannan toga na ƙungiyar ta Liverpool insha Allah. Duka za mu dubi waɗannan jerin bayanai da yadda Allah kafin kuma mu ga shin ya ne wannan tattauna za ta karkare. Duka jerin kungiyoyi sansanin Arsenal, City kamar da na faɗa, Liverpool, Manchester United, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City duka insha Allah za mu dube su da Liverpool gabaki ɗaya, Madrid da Barcelona, tunda ita ma Barcelona tana tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Young Boys a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Eh, ƙwarai da gaske kafin mu je ko ina dole mu mika saƙon godiya na musamman saboda datan mai kauri ya sauka. Adawa ne har yanzu yake gudana tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan matakin tun kafin a je ko ina. Saboda Ahmad na Barcelona da ƙasar Algeria ce ya ji daɗi Real Madrid ta yi ɓarin maki, kuma ya ce a mika saƙon tambaya shin wai ina Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid yake, shin yana nan ne ko a'a ba a fara wannan kakan wasan da shi ba ne ko ya koma ɗakin jinya ne? Ina tambayin tintini ba. Amma yanzu dai abin da muke gani kawai Lamine Yamal a gasar ajin La Liga ta ƙasar Spain. Kakan da ta gabata dama sai da aka karkare kakan wasa, an ba shi dama kawai ya ta buga wasu wasanni marasa amfani. Yanzu gashi an zo lokaci mai muhimmanci yana binci kullum. Ka manta da zancensa da Allah da Annabi. Mu yi maganar mayu guda biyu wanda a duniyar ƙwallo an kwana biyu ana kai ka da su, amma har gobe sun kisa hakura. Cristiano Ronaldo da Lionel Messi. Masu ƙwallon tsakar dare, Lionel Messi tun tsakar daren wato ranar Litinin ɗin nan, wanda ya zama da cewar safiyar Lahadi kenan, suka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato a gasar cin kofin MLS kenan, suka tunkari wasan da suka burza inda Messi ya taɓa zare a wannan wasa. Dama na riga na ga muku sun yi fice a gasar, sun zarce kuwa tazaran maki kusan 10 ne, ina ga maki 8 ne yanzu tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na biyu a wannan teburi na gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka. Tunda ka san yanki yanki ne abin nasu. Ni kuma abin ma da naje a garin bincike na ƙara ruɗa kaina ne, saboda na ga jerin ƙungiyoyi 15 ne a jadawalin teburin sa, amma kuma na ga sun buga wasa 31. Tunda idan zaka buga wasa ne da jerin ƙungiyoyin da kuke rukuni tare da su ko da gida da waje ne, wasa wato 10, in kai jerin ƙungiyoyi 15 ka cire kanka ga 14 kenan, ana maganan wasa 28, amma na ga sun buga har 31. To Lionel Messi ya taɓa zare a wannan kara ƙwarai da gaske, wanda a wannan kakar idan ka dubi lambobin Lionel Messi malam sai ka ɗora hannu a kai.
Gabaki ɗaya ma wasa nawa ya buga? Ƙwallo 16, ya bada tallafi an zira ƙwallaye 12 a wannan kakar a gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka. Malam wanda ya iya ya huta, maye maye ne, babu yanda aka iya da shi sai dai haƙuri. Ƙwallon ma ana cewa ta ƙare ta ƙare, sai riga sun gama komai ya gama, yanzu kan sai dai ya lallaba. Duk da haka yana nan yana cin zalin jama'a, ina ga maka cikin kwanciyar hankali, ba ma sai yayi wani motsin kirki ba, kawai ke wahalar da mutane tunda ya yi dogon jinya kafin kuma yanzu ya dawo ya zira ƙwallonsa na 841 a tarihinsa na Murzalida. Lionel Messi kenan, li ɗan zamani. Har yanzu da saura fa, da saura kawai dai dan ya riga ya gama komai ne shi yasa hankalin sa yake kwance yake ƙasar Amurka yana jin daɗin ƙwallo kamar yadda ya faɗa, kamar ɗan ƙaramin yaro mai shekara 2 ko 3 lokacin da ya tashi ya fara son harkar ƙwallon kafa a cikin zuciyarsa. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin sa mu ga yadda zai kasance ƙwarai da gaske. A gefe guda a ƙasar Saudi Arabia shi ma Cristiano Ronaldo wanda ya kasance kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr shi ma ya taɓa zare. Yawa Ronaldo ba ya haƙura bane yanzu, tun da dama ka san harinsa shine ana maganar ƙwallaye 1000 da yake harin zira a tarihinsa na Murzalida. Ronaldo ya taɓa zare a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ni da menene sunan da suka buga da su ne ba. Na manta da Allah, ka manta da su, ai da mun ba su bane da mun Ronaldo da Allah ya ci ƙwallo mai kyau ina ga maka, sai da aka fito mai da ita ma ya mare ta da kafarsa ta gu ƙwallo ta faɗa zare, wanda wannan ya tabbatar da cewa yanzu haka Ronaldo ƙwallayen da ya zira yana shekara lokacin da yake daga shekara 20 ɗinsa zuwa 30, ƙwallayen da ya zira a wannan lokacin ba su kai wanda ya zira daga 30 zuwa yanzu 39 da yake ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr ba. Saboda lokacin da Cristiano Ronaldo yake shekara 20 ɗinsa, daga 20 kenan zuwa 29 da ya kai, ya fafata wasanni 596, ya zira ƙwallaye 440. Da ya shiga shekara 30 kuma ya murza wasanni 523. Cristiano Ronaldo yanzu haka yana da ƙwallaye 441 idan ka duba wannan lissafi yadda yake a wannan mataki. Ronaldo Ronaldo ne na gaba ka wannan kakar ma yana da ƙwallo 8 da wato tallafi da ya bar aka zira ƙwallaye 2 wa Al Nassr da ƙungiyarsa ta wato ƙasar Portugal, ƙasarsa ta haihuwa, inda yake da ƙwallaye 31 a wasanni 39 a shekara ta 2024. Cristiano Ronaldo yanzu haka ya zira ƙwallaye 70, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 17, ko in ce ya zira ƙwallaye 71 tare da tallafin ƙwallaye 17 a wasanni 77 da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Kamanta oga oga ne. Malam, a nahiyar Turai ma mutum nawa ne suke da irin waɗannan lambobin? Ƙwallo 71 a wasanni 77, kuma a hakan ya ba da tallafi an zira ƙwallo 17? Haba malam. Sun dai tafi kan. Yawwa, sun tafi dan tafiya, sun bar nahiyar Turai wa ko su wane ne ba. Amma rawa kan suna nan suna taka ta, kuma har gobe za su ci gaba da taka ta. Mu ajiye Ronaldo da Messi a gefe guda, mu dubi gasar da duka jerin ɗan wasan suka yi fice a cikin ta lokacin da suke nahiyar Turai. Hasali ma Ronaldo shine fa kowa zar kwalla wannan gasa, Lionel Messi mataimakin sa yake mataki na biyu. Za a fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru, inda manyan wasanni da zamu duba ƙwarai da gaske wasanni guda uku ne. Mu dubi jadawalin a daidai wannan lokaci. Salzburg da Brest, Stuttgart da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sparta Praha, Arsenal da PSG. Ɗaya daga cikin wasannin da zamu duba akwai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da Celtic, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Young Boys, shi ma wasa ne wanda zamu dube shi, Inter Milan da Crvena, Bayer Leverkusen da AC Milan, yayin da PSG and PSV Eindhoven za ta tunkari Sporting Lisbon. Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slovan Bratislava, wanda shi ma na ɗaya daga cikin jerin wasanni da zamu duba a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin zakaru. Mu faro daga sansanin Arsenal, filin wasa na Emirates, ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 7 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. Da Jamil B Adam na gyara yanzu. Eh, ƙwarai da gaske abin ya zauna a cikin kaina sosai ma kuwa. Amma bayani na gaskiya shine waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu za su tunkari junansu ne a yunkurin da dukansu suke har yanzu na ganin cewa sun girgiza wannan gagarumin kofi a nahiyar Turai mai suna gasar cin kofin zakaru. Bayani na gaskiya shine Arsenal ta fara wannan kakar ne a matakin da har yanzu ba a doke ta ba. Hasali ita ma PSG haka ne. Babu rashin nasara a cikin lissafin jerin ƙungiyoyin guda biyu gabaki ɗaya, amma magana ta gaskiya Arsenal wasan ta na farko ta yi barin maki tun da canjirar sai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a birnin Bergamo ta ƙasar Italiya. To wannan wasa ne wanda ya kasance dole ne su ɗauki maki idan har suna harin kasancewa a cikin jerin ƙungiyoyi 24 na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru, wanda tara daga cikin ce takwas daga cikinsu za su shiga zagaye na gaba, 16 kuma dole sai sun dinka da junansu kafin mu sani shin wane ne da wane ne za su dangana wannan zagaye na 16 a wannan gasar cin kofin zakaru. David Raya shine mutumin da idan aka ce gasar cin kofin zakaru a sansanin Arsenal dole a tuna da shi saboda rawar da ya taka, ya ture bugun da kasi mai tsaron.
Gida da tagi ya kuma ƙara tura ƙwallon da ya yunƙurin dasa da ka domin ganin cewar ƙungiyarsa ta Arsenal ta tsira da wani abu daga wannan wasa. Wasan da ya kasance ta fuskanci ƙalubale, ta yi kewar Martin Odegaard wanda har yanzu bai da ba. Amma magana ta gaskiya shine Arsenal tun bayan wannan wasa da ta murza a birnin Bergamo ta ƙasar Italiya, a halin yanzu wasannin ta guda uku da suka gabata ta zira ƙwallaye 11, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City, Bolton Wanderers da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda ya nuna cewa kamar ba sun manta da kewar ɗan wasan su na tsakiya Martin Odegaard, wanda fa tabbas ƙungiyar ta Arsenal ta yi kewansa, musamman wannan karawa da ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, wasan ta na farko a gasar cin kofin zakarun. Idan ka duba lissafin yadda yake, sansanin PSG su ma suna taka rawa, dan a gasar ligan ta ƙasar Faransa har yanzu babu rashin nasara, makin su 16 suka kwasa, inda suke ci gaba da jan ragamar teburin gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wasannin ta gabaki ɗaya da ta fafata, musamman na baya bayan nan da Rennes da ta casa Rennes da ci 3-1, tana taka rawa, musamman ɗan wasan ta na gaba Bradley Barcola wanda yake da ƙwallaye wato shida a cikin wasanni biyar da ya fafata ƙungiyar a wannan kakar. Idan ka dubi lissafin yadda yake, PSG ƙalubale da take fuskanta a wannan mataki shine duk lokacin da ta dangana ƙasar Ingila tana fuskantar ƙalubale, kuma jerin wasannin ta guda uku da suka gabata, musamman idan zaka iya tuna kakan da ta gabata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ne ta jajjage ta ta kuma bata ruwa da kyau a filin wasa na St James har da ci 3-0. To wasa uku a jere kenan in ka hada da wannan lissafi ƙungiyar ta PSG ba ta yi nasara ba. Yanzu babu Kylian Mbappe, amma Bradley Barcola na taka rawa a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Kafin mu je ga PSG da rikicin da ke faruwa tsakanin Usman Dembele da mai horaswa, mu dubi ba'asin da mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ta Arsenal ya bayar a daidai wannan lokaci da suke shirin tunkarin wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, a dangane da maganar raunukan 'yan wasa, ya bayyana cewa babu wani sabon labari, duba da cewar ƙungiyar a daidai lokacin da take ci gaba da shirye-shirye, kuma a matakin da ya gana da manema labarai ya ce ba wani dan wasa da zai tabbatar da cewa zai dawo wannan wasa, amma dai tabbas dan wasa Mikel Merino ya ci gaba da atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tunda na gaishe yanzu ya shiga cikin atisayen ma gabaki ɗaya, yana bin ƙasa, yana neman ƙwallo, yana kai har-har a wani mataki har tsalle ke yana hawa bayan dan wasa Gabriel wanda ya ji masa ciwo a kafadarsa. Da alama dai ya kammala murmurewa. Dawowarsa tana da matuƙar muhimmanci a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal, saboda an kwana biyu suna fuskantar ƙalubale a tsakiyar fili, ba hutu wa Declan Rice, ba hutu wa Thomas Partey, saboda idan zai ajiye su abinci wane ne zai mai gurbin sa a cikin togar shine kalubalen a daidai wannan lokaci. Usman Dembele da mai horaswa wato Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG an samu takun saka. Usman Dembele dai a wannan mataki ya tabbata cewa babu shi a tawagar PSG da suka dangana ƙasar Ingila birnin London domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, saboda akwai ɗan tashin tashina, akwai takun saka tsakaninsa da mai horaswa Luis Enrique, wanda Enrique ya bayyana cewa kai ba wanda ya sai rena PSG, babu kuma wanda ya sai rena shi ya zuba masa ido kalle shi, saboda yanzu a matakin da PSG take tafiyar da lamura shine babu ɗan wasan da ya fi ƙarfin ta a daidai wannan lokaci. Luis Enrique ya gana da manema labarai bayan rahotanni sun tabbatar mana da cewa wannan dan wasa wato Usman Dembele ƙwarai da gaske wato mahukunta a ƙungiyar ta PSG musamman Al-Khelaïfi tare da wato Luis Campos sun goyi bayan wannan hukunci da mai horaswa Luis Enrique yanke, wanda shine mutumin da yake da alhakin kula da lamarin yan wasa a cikin ƙungiyar. Mai horaswa Luis Enrique ya bayyana cewa mahukunta sun goyi bayan sa bayan da wannan rahoto ya fito. Daraktan ƙungiyar tare da wato shugaban ƙungiyar gabaki ɗaya sun goyi bayan ya ajiye Usman Dembele, dan ya bayyana cewa tabbas babu wata muhawara da ta gudana tsakaninsu, amma sai dai dan wasan a wannan mataki akwai abubuwan da ya kamata a ce yayi wanda zai yi wa ƙungiya ne ba wai shi ba, yayi biyayya wa abin da aka ɗora a kafaɗinsa wanda ya kasance shine aikinsa, shine inda suka samu matsala da wannan dan wasa, kuma abin da ya sa ya jingine shi a benci kenan, ya kuma jingine shi a gida a birnin Paris ta ƙasar Faransa, bai ma bi tawagar ƙungiyar zuwa birnin London domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. Na kalli wani hotuna da na ɗan yi bincike na Usman Dembele, kusan abin da ya faru karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Dembele ya fita daga shi sai Bradley Barcola ya gara ƙwallon wa Barcola ya gara ta azare shine damuwa. Sau biyu karawa da Girona ya haka, ga wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rennes a gasar cin kofin Liga yayi kusan irin abin. To sai ka ce ba za maka magana ba, na ga bayan fitansa a wasan tun anan suke tafka muhawara. Wataƙila ya so gyara masa ne ki shi ba za a yi gyara ba, kuma ƙarya kake kace kai ba za a maka gyara ba, waye kai? Dama na gaya muku Dembele nan shiririta ne, wannan Barcolan shine gaskiya. Yawa in har ci gaba kuke so fa kenan.
Dan a Barcelona ma mun sani magoya bayan Barcelona da mahukunta ƙungiyar sun dora fatan su 100% kan Dembele, wanda gashi yanzu Lamine Yamal yana abin da ma Dembele bai yi Barcelona ba. Magana ta gaskiya kenan. Ku manta da shi yawa, in yayi dan kansa, in bai ma dan kansa, amma waɗannan yaran Bradley Barcola nan da kake gani tare da wannan Kangin Lee din, wallahi su ne gaskiya. Ka kama su, ka kama gaskiya. Basho na ga Basho ya kira ni lokacin ina aiki da shi da Alhaji Mustapha na ƙasar Ghana. Ka bari kawai, kai yayi zafi ne fa yanzu, amma tunda Arsenal suna ƙoƙari dole dama ka neme ni, na sani a wannan mataki. Duk da na ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal yanzu ya ɓace, dama shi ka san bacewa ke sai ɓace bat yawa, kaman Kabiru direban tirela, in wuri ya wuri zaka neme shi ka rasa ko shi ko mu da sai Muktar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma fa tabbas sarkin yaƙin Arsenal Yusuf yana nan a wannan mataki, kuma suna takon cewar ƙungiyar su za ta kwashi maki 3 a wannan kara. Babu maganan kofin kuskure yanzu fa, musamman ma a sansanin Arsenal, dan in suka kuskura suka ƙara samun maki ɗaya, kaga akwai damuwa, gagarumin damuwa ko, saboda sun san sirrin fafata wasannin league. Yawa, to wannan shine abin da nake tsammanin zai ƙara musu ƙwarin gwiwa domin ganin cewa sun tsira da wani abu a wannan wasa. Kuma idan kai la'akari da mummunan tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a ƙasar Ingila, hakan yana iya tallafa musu. Amma PSG ma ba kan wallasa ba ne, akwai nagarta, akwai ɗan wasa da suka iya ƙwallo a tawagarta. Bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu ci nama, alabashi idan mun dawo sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma fa tabbas sansanin Barcelona za mu dangana birnin Barcelona a daidai wannan lokaci ta ƙasar Spaniya. Za su cinkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Young Boys. Young Boys a gasar cin kofin zakaru wasan su na farko tabbas an doke su a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Ci 3-0. Ollie Watkins da mutanensa ƙarƙashin jagorancin Unai Emery suna jan zaransa a wannan gasa, amma ga su gaba Munich a gasar cin kofin zakarun. Yawa, duk wanda ya iya allansa ya wanke. Sansanin Barcelona, Hansi Flick ya hutar da 'yan wasa. Kuma bayani na gaskiya shine akwai matsin lambar cewa ya kamata su samu sakamako a wannan wasan. 'Yan wasa sun huta, musamman Lamine Yamal da ɗan wasa Rafinha sun huta domin shirin tunkaran wannan kara. Dan abin da Hansi Flick ya sanya idansa akai kenan, ya raba kafa domin ganin cewa ya buga caca. Wanda a ƙarshe tabbas wannan caca ta kai masa, dan har yanzu ƙungiyarsa tana saman teburi bayan rashin nasara asarar maki ɗaya tak suka yi. Zaka iya ganin teburin ƙwarai ku da gaske ka ce eh ai da sun yi nasara da tazaran ya karu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya kai tazaran maki 6, amma da ka rasa ido biyu gwamma ka rasa ɗaya ya yi maka rufin asiri. Magana ta gaskiya kenan, kamar yadda na ga Ahmad na Barcelona da ƙasar Algeria ne caca dama ya buga kuma wallahi ta kai masa. Hankali kwance yanzu ba wani maganan buga hankali ko tashin hankali, magana ta gaskiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Amma Yanzu fa lokaci ne da ya kamata ya mai da martani cewa ga dalilin da ya sa ya hutar da waɗannan manyan 'yan wasa nasa. Akwai matsin lamba, Barcelona ba ta da maki a gasar cin kofin zakaru. Ni na zo nan ne ta bayani ina kare shi na cewa yana da gagarumar uzuri dangane da abin da ya faru a ƙarshen mako. Yawa, amma yanzu babu wani uzuri. Wannan maki ukun kawai shine abin da idan Barcelona ta ɗauka za mu gamsu cewar hukuncin da ya yanke wancan lokaci da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna a gasar cin kofin zakaru, a gasar cin kofin La Liga kai afon, shine abin da ya dace kuma shine abin da ya kamata wannan mai horaswa aikata. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan matakin duk da raunukan 'yan wasa kuma tana da idan ta guda ɗaya akan karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves a gasar cin kofin zakaru. Babu maganar hutu yanzu, hutu ya riga da ya ƙare a gasar cin kofin La Liga. Ya saka duka 'yan wasan da yake da su masu nagarta, 'yan wasa da za su kasa sakamako a wannan kara shine abin da magoya baya suke tsammani. Ya bayyana cewa sun riga sun manta da kuskuren da suka tafka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco da kuma dukan da suka sha a wannan wasa da suka fafata a can ƙasar wato Faransa. Yanzu lokaci ne da ya kamata su tashi a birnin Barcelona gaban magoya baya su nuna iyakar iyawansu su kuma ceci ƙungiyar su tare da samun nasara a wannan wasa da za su fafata. Ƙungiyar Young Boys na riga na baka bayanin cewa sun sha duka a wannan gasa na cin kofin zakaru tun a wasansu na farko kafin a je ko ina, wanda wannan rashin nasara tabbas rashin nasara ne wanda ya ba su dama domin ganin cewar a gasar cin kofin su na cikin gida ma wato league an ba suna cikin damuwa. Dan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Grasshoppers ta doke su a wasan da suka fafata da ci ta mai ban haushi, wanda hakan ya bar su a mataki na 11 a teburin gasar su na cikin gida, kuma a halin yanzu maki 6 kacal suke da shi daga cikin wasanni 8, wanda hakan ya tabbatar maka da cewar ƙwarai da gaske sun fuskanci ƙalubale a wato wannan kakan wasan. Kuma ƙungiyar dai a wannan mataki tana yunkuri ne na ganin cewa ta zama ƙungiya na farko daga ƙasar Sweden wacce ta samu nasarar dangana zagaye na wato gaba a gasar ta cin kofin zakaru. Hansi Flick ya bayyana cewar ƙwarai da gaske babu kofan kuskure. Hansi Flick mai horaswa ne wanda a wannan mataki ya tabbatar da cewar dan wasa Frenkie de Jong ya dawo cikin sansanin Barcelona kuma ya samu dama wanda ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Young Boys a wannan gasa na cin kofin zakaru kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce labari ne mai daɗi a cewar Hansi Flick, yana fatan cewar dan wasan zai samu nasarar buga wasu 'yan mintuna ko da 10 ne zuwa 15 a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Young Boys kamar da ya bayyana, inda ya bayyana cewa in dai fa ya samu dama ƙwarai da gaske za su ba shi dama domin ganin cewa ya taka rawar gani a cikin filin wasa, ya kuma nuna iyakar iyawansa, ya tabbatar da magoya bayan Barcelona da cewa dan wasa ne shi mai nagarta kamar da a kakan wasan da ta gabata bayan dawowansa daga rauni a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. A daidai lokacin da waɗannan bayanai suke fitowa, sai ga rahotanni ma da suka ƙara jaddada cewa dan wasa Gavi shi ma fa Gavi ya murmure a cewar bayanai, ya kammala murmurewa ga baki ɗaya, baya jin wani ciwo, baya jin wani matsala a jikinsa a halin yanzu, inda aka bayyana cewar in dan ta shine ma da yanzu ya dawo fagen daga ana ci gaba da fafata wasa da shi a cikin sansanin Barcelona. Amma Barcelona ta ce a babu maganan hanzari, ba maganan yin yunkuri domin ganin cewar dan wasan ya fuskanci wani gwagwarmaya idan aka zo ga maganan wannan rauni. Sai ya kammala murmurewa da sun gamsu ya kamata ya dawo fagen daga kafin su sa hale masa ya dawo fagen daga, amma atisaye ana atisaye da shi cikakke a cikin sansanin ƙungiyar. An bayyana cewar harin ƙungiyar ta Barcelona shine karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, Bayern Munich da kuma Real Madrid bayan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi a daidai wannan lokaci, domin ganin cewar ya kasance a shirye ya kuma dawo bayan hutun wasannin ƙasashen ya murza wato waɗannan jerin wasanni. Ka san an dawo daga hutun wasannin ƙasashe fa akwai wasanni masu matuƙar muhimmanci a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ba ma masu wasanni masu nauyin gaske. Kamar mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu dawo, dan fa tabbas yanzu ne ma aka fara soya, aka fara tuyan baki ɗaya wannan mataki a cikin wannan tattaunawa. Wasa biyu kawai muka duba, akwai karawan City da Slovan Bratislava, za mu je sansanin Manchester United dole mu, Liverpool da Chelsea ma suna jiran mu a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai ƙwarai da gaske. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali.
Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda ba tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sassanin shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma fa tabbas kafin mu bar Barcelona dole ne mu jaddada maka cewar mai tsaron raga Szczesny tuni isa birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, inda tuni bayanai suka tabbatar da cewa ya kammala gwaje-gwajen lafiya duka a cikin sansanin ƙungiyar. Ana dakon cewar nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan ɗan wasan za a tabbatar da shi a matsayin sabon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewar harin Barcelona a wannan mataki shi ya kasance a shirye, saboda za a bashi atisaye na musamman. Yanzu ka san wanda ya ajiye harkar ƙwallon kafa ya manta da duk wasu atisaye, ya ajiye wannan gabaki a gefe guda, duk wani tsalle-tsalle yanzu babu a jikinsa, to sai an da masa da karsashin murza wasanni kafin Barcelona ta kasance za ta yi lissafi da shi a cikin togar 'yan wasanta. Saboda yanzu harin shi ne ya kasance a shirye wannan ɗan mako uku da zai samu kafin a dawo daga hutun wasannin ƙasashe na gaba. A nan ne Barcelona take nazari dan wasan za a kammala shirya shi domin ganin cewa ya kasance a shirye daga zaran an dawo daga karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla. A nan ne za a fara gwada mai tsaron ragan idan har mai horaswan ya yanke hukuncin amfani da shi a sansanin ƙungiyar ta Barcelona a cikin jerin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar. Ina Kifena, ƙalubale a gare ka wasanni biyu da suka rage, musamman karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Young Boys a gasar cin kofin zakaru da kuma karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Deportivo Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, domin ganin cewa ka jaddada shirinka ka kuma nuna cewa kai ne mutumin da ya dace ka ci gaba da jan ragamar ɓangaren tsaron raga a cikin sansanin Barcelona. Kai mu tsallake waɗannan bayanai, sansanin City za mu dangana a wannan mataki wacce za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slovan Bratislava. Idan ka duba tawagar City, ka duba tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slovan, zaka ga cewa darajar tawagar 'yan wasan Bratislava Slovanin nan, yawa Bratislava, ka ji sunan su ma da ka ji sunan ma ka san akwai rikici. Wannan shine karo na farko da suke buga wasa a gasar cin kofin zakaru ba. Ka san nawa darajar su yake? Darajar su ban miliyan 24 ne gabaki ɗaya tawagar 'yan wasan nasu. Duka 'yan wasan farko 11 da 'yan benci, darajar su gabaki ɗaya fan miliyan 24 ne. Ka san darajar 'yan wasan Manchester City? Ana maganan fan biliyan 1 ne malam. Biliyan ake magana, ba ma miliyan ba, a fan biliyan 1 na ga maka. To ai kaga tun a nan an wanda za su ci wasan masu riga sun bayyana kansu. Dan kana da tawagar ɗan wasa da suke da darajar fan biliyan kan ya kamata ce ƙungiyar ka cikin kwanciyar hankali ba tare da sun yi gobe ba ma ya kamata su casa abokan kara. Amma ka san ƙwallo ita ba mata haka. Yawa ƙwallo sai abin da ka gani. Yawa abin da ka gani kawai shine, dan wannan ba shine yake nufin ƙungiyar ka za ta samu kwanciyar hankali wai ta je ta buga a haba malam. Amma dai Pep Guardiola ne mun sani a wannan mataki, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ne mai ɗauke da jerin 'yan wasa masu nagarta. Duk nagartan 'yan wasan su, hakan bai sa ƙungiyar ta Manchester City ta taka rawa a cikin jerin wasannin ta guda huɗu da suka gabata ba. Dan nasara ɗaya tak suke da shi a cikin waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya.
Musamman karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Inter Milan a gasar cin kofin zakaru da kuma wasan da suka murza da Newcastle United. Kungiya guda ɗaya tak da suka doke ita ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Watford a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. To ka dai ji bayanin. Amma duk da haka fa ni ina ganin City a halin yanzu bai kamata ce sun buga hankalinsu ko su daga hankalinsu cewa akwai damuwa ba. Dan fa abin da zan gama a wannan mataki zai baka mamaki na cewa ƙungiyar ta Manchester City a mintuna 90 da aka fafata na wasa tun watan Disamba ya zuwa yanzu rashin nasara ɗaya tak suke da shi. Wanda kuma wannan rashin nasara ya zo ne a karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA. Idan ka ƙara ma kace a kai ga matakin ƙarin lokaci, City rashin nasara biyu tak suke da shi karawa da United ɗin nan, sai kuma Real Madrid ta duke su a bugun da kasi mai tsaron gida a gasar cin kofin zakaru wasan kusa da na ƙarshe, dab da na kusa da na ƙarshe kai kwata final a kakan wasan da ta gabata. Na gaya maka ƙwallo rikici ne a cikinsa, amma wanda ya iya iya, maye kuma maye ne. Wannan bayanai da ake takawa ba wai bayani ne wanda ya kasance City bacci suka tashi suka tsinci kansa a wannan mataki. Iyawa ne, nasara suke samu wanda in kai magoyi bayan City ne zaka gamsu da cewa suna taka rawar gani. Ko sunanka Awaisu ne, ko sunanka Mu'awiya Fashion ne, ko sunanka Abdullahi Balalo ne na Manchester City, daga dole ka gamsu cewa ƙwarai da gaske wannan tawaga suna buga ƙwallo na gani in faɗa a wannan mataki da ake na rayuwa. City fa yanzu akwai tarihin da suke gab da cimma, musamman idan suka tsallake wannan wasa ba tare da yin rashin nasara ba. Idan har suka tsallake za su kai matakin buga wasanni 25 ba tare da an doke su ba a wannan gasa na cin kofin zakaru, inda za su zo kan da tarihin da Manchester United ta kafa a shekara ta 2007 zuwa 2009. Lokacin United tana United kenan, ba yanzu da magoya bayan ƙungiyar ma suke guduwa da ƙungiyar ba. Wai shugaban sarkin yaƙi United zai ce wai ya ajiye kayan aiki ya gudu ya baro manya a rikon kwarya. Ha ba da Allah, ka ci abin kunya da Nabi. A sansanin ƙungiyar ta Manchester City har yanzu mu mai da hankali akan wanda suke samun nasara bayan kawai ba da Allah. City a wannan matakin yawa a gasar cin kofin Premier tana takarwa, amma wasanninta na baya bayan nan ba su gamsar ba. Ita ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slovan ita ko rawa take taka ita a cikin gida a wannan gasa a wannan kakar nasu da suke fafatawa, dan sun lashe wasannin su guda uku da suka gabata tun da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Glasgow Rangers ta doke su inda suka zira ƙwallaye 12. Amma ka san wasan su na farko a gasar cin kofin zakarin duka suka sha na musamman, ina ga maka biyar Celtic ta tura musu, ina ga maka wallahi na ga ma biyar suka tura musu. Yawa City ka san in sun tashi hukunci ba su da mutunci, amma dai gaskiya a wannan wasan zan gama City dai za su jibgi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slovan ne kawai. Da na ga Erling Braut Haaland kamar ya ji takaicin rashin zuwa ƙwallo dai a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Kawai akwai rikici a gaban su Slovan sai sun dage. Sai sun dage, amma tun kana na ga maka bayan ka an zira maka ƙwallo biyar ka tunkari City a wannan matakin kasancewar kashi kaza. Dan City sun kwana biyu ba su ɗanɗana nasara ba. Yawa ya kamata su samu nasara a ɗaya, kuma ka san Pep ya sani cewa fa yanzu ba kofan kuskure, musamman idan kai la'akari da irin wannan salo da aka kawo a wannan gasar yanzu. Wallahi ya san babu wasa. Yasa dole san kungiyarsa ta yi dukkan mai yiwa in suka ci 5, 6, 7 ma ba zai bani mamaki ba kai. Ya kamata su kar wannan ƙungiya. Kai kafin mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, Chelsea da Real Madrid, a sansanin Liverpool ƙwarai ku da gaske akwai furucin Gary Neville kamar yadda na faɗa wanda za mu duba a wannan mataki da ke magana dangane da ƙungiyar Liverpool. Tunda mai horar zai ta bai gana da manema labarai ba, sai ranar Talata ne za mu samu bayani dangane da shirin da suke na tunkaran wasanni a gasar cin kofin zakaru. Gary Neville ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta taka rawa a wannan kakar. Kuma ya bayyana cewa da yiwuwar za su samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Ya bayyana cewa karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves zai kalli wannan wasa bai gamsu cewar ƙungiyar da take harin lashe gasar ajin Premier ne take taka wasa a wannan filin wasa ba, idan har zai faɗi gaskiya kenan. Ya ce suna ƙasa da wato yanayin da Arsenal take, suna ƙasa da matakin da City take, amma dai ya bayyana cewar ƙungiyar ta Liverpool a wannan mataki ba za su ba kowa mamaki ba. Kuma haka ne magana, dan gaskiya yanzu kowane ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kan in ana maganar buga ƙwallo ne City da Arsenal su ne kan gaba. Yawa Alkasim ai haƙuri, maganar gaskiya ne dole mu faɗi ta a wannan matakin. Ko Jamil B Adam ne sunan ko kai ne Abba na Bala Special, su haƙuri za ka yi saboda gaskiya gaskiya ne kawai. Yawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kakar na ba a wani mataki kamar da take yanzu nan ta shiga tsakanin City da Liverpool ta ma ɗara su gabaki ɗaya, amma idan riga ta jike wuri ya wuri za su ba da wuri sai su zama da cewa su ne suka yi fice a cikin sauran jerin ƙungiyar kamar yadda muka gani a kakar da ta gabata. Amma dai ba wai su take wuyan Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba. Kuma bayani shine ko Wani lokaci samun sakamako yana da matuƙar muhimmanci idan kana fafutukar neman lashe gasar cin kofin league ne. Samun sakamako ko da ƙungiyar ka bata takarwa yana da matuƙar muhimmanci na ga maka. Amma damuwan shi ne, shin Liverpool za su yi akai-akai kamar yadda Arsenal suke? Arsenal ko ba sa ƙoƙari ba, wallahi sai sun ciko. Mai wuyan kawai a samu kwana ne. Ana samun bugun kusurwa kun mutu an gama, wallahi sun ciko an tashi kawai. Yawa, yaushe rabon daga Arsenal ta buga kwana ba ci ƙwallo ba, kai kamanta. Wannan mayun da suke da shi su Gabriel, hakan ma Saliba baya shan ƙwallo ba. Saliba yana can sai a ta kokuwa da shi a cikin akwatin yayin 18, sai ga an saro ƙwallo, Gabriel ya shigo a guje. Shikenan. Kuma shi sai ya ga inda ƙwallon za ta je maki zuwa jira ƙwallon ya dasa mata ka. Allah ya kyauta lamarin Liverpool idan ma kanku a wannan mataki, musamman a daidai lokacin da kuke shirin tunkaran wasanni a gasar cin kofin zakaru. Wannan makon za a buga wasa a gasar cin kofin Conference, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na ga maka. Chelsea zai je su kama wasu ma a Conference din su caccasa suna ga maka. Sun kware a wannan harkar. Sun kware a wannan harkar ƙwarai da gaske. Amma dai Levi Colwill, wanda ya kasance dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya bayyana cewa fa yanzu haka ɗan wasa ne suke zuwa ofishin Enzo Maresca su buga ƙofa. Yawa sai su tambaye shi wayya akai su ba sa samun lokacin taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Shi da kansa ya bayyana cewa dole ne saboda irin waɗannan abubuwan idan aka je sansanin atisaye ka taka rawar gani. Dan magana ta gaskiya shine kowane ɗan wasa da kake ga yana murzali da ƙungiyar sa, rawar da yake taka atisaye shine abin da yake ba shi dama ya tsinci kansa a cikin tugar da suke fafata wasa. Ya ce in dai har ka shiga filin wasa kuma daga wannan sansanin atisayen a cewar Levi Colwill, dole ne ka ba da iyakar iyawanka domin ganin cewar ka ajiye rigarka. Yawa ya ce haka ya kamata. Kuma dama bayani kenan, ka san wani lokaci samun amfanin yan wasa masu nagarta kenan. Kowa zai jajirce domin ganin cewar gurbinsa bai gudu ba, kowa zai jajirce domin ganin cewar ya nuna iyakar iyawansa a filin wasa. Dan ni gaskiya wannan watan Satumban da muka karkare Chelsea sun taka rawa. Ina ganin Nazifi ne Chelsea a sansanin su na WhatsApp. In kai magoya bayan Chelsea ne dala kalalibi ne ba saka ku a cikin group din ƙungiyar ta Chelsea a wannan mataki. Ina ganin sai yana turo bayani suna cewa da yaddan Allah da yaddan Ubangiji sai sun samu nasara kamar da suka samu a wannan wata a sauran watannin da suka rage a kakan wasa ta bana kaza kaza. Kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuna mugun ƙoƙari, amma dai ba girin girin ba dai bai. Yawa in kuka fara yi da kyau da kyau tai mai din duk inda ta yi ruwa rijiya ne. Cole Palmer zai zira ƙwallo a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban tabbas. Kuma Chelsea na ga maka wannan kakar ni dai na gamsu. Yawa na gamsu da abin da na gani ya zuwa yanzu. Ban sani ba ko Muhammad Sani yana kusa, amma dai Enzo Maresca ba kuskure ba ne kashi gaskiya. Duk da har yanzu dai bana goyon bayan sallaman Pochettino nan, amma Enzo Maresca gaskiya abin da ya zuwa yanzu a cikin wannan sansani zaka rantse ka ci shine ma ke shekarar su ta uku a cikin sansanin ƙungiyar sa kamar da Erik ten Hag yake. Kai mu dangana Manchester United, akwai wani sansanin su na WhatsApp da Faruk ma yake turo min, kaji wasu suna bayanin wasu ne masu menene ɗinki sabi na ce kai akan ƙwallon. Subhanallahi, ana rikici a United ina ga maka. Tottenham sun jirkita lissafi, Tottenham sun bar mu da aiki, muna ta bincike, dogin bayanai ne kawai suke ta fitowa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Amma dai wannan bai hana Erik ten Hag ko kaɗan dangana sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci a sanyin safiyar Litinin da ta gabata ba. Dan tun ƙarfe 7 Ten Hag ya isa birnin wato sansanin atisayen su na Carrington domin ganin cewa ya manta da abin da ya faru a karawa da Tottenham, wannan duka da suka sha, ya mai da hankalinsa a wasan da suke shirin tunkara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Erik ten Hag fa an bayyana cewa yanzu haka yana da cikakkiyar goyon bayan mahukunta a cikin Manchester United. Sun jaddada goyon bayan su, kuma an bayyana cewa Ten Hag makomarsa ba ta fuskantar ƙalubale ko na minti guda a halin yanzu a cikin sansanin Manchester United. Erik ten Hag ana sa ran cewa zai kasance mai horas da 'yan wasan United musamman a karawa da Porto da ke tafe da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, duk da cewar matsin lamba yana karuwa, mutane suna ganin cewa kusan ƙarshen sa ya ɗauki hanyar zuwa a cikin sansanin Manchester United. Ka san ba wannan goyon bayan da ake bayarwa duk maganan banza ne. Za a iya baka goyon baya yau a kore ka gobe. Amma dai ni ma zan iya bugan ƙirjin dama Ten Hag ba zai kori ba wataƙila sai zuwa ranar Litinin mai zuwa. Nan da sati guda kan yana nan. Zai tunkari Porto, tabbas zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Amma sakamakon waɗannan wasannin zai iya yin tasiri dangane da makomarsa a wannan mataki. Saboda an bayyana cewar wannan kakar yanayin yadda United ta fara wannan kakar ana ganin ma abin ya ba mahukunta mamaki dangane da shin wai menene abin da yake faruwa. Amma duk da haka fa hukuncin su bai canja na cewar shine mutumin da suka ga dace ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ba, dan yana da cikakkiyar goyon baya. Yawa yana da cikakkiyar goyon baya, kuma an bayyana cewar mahukuntan halin yanzu sun mai da hankali ne ta inda za su ci gaba da ba ta na goyon baya, za su ci gaba da ba ma'aikatansa goyon baya, za su ci gaba da ba 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United cikakken goyon baya kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar.
To ba a nan gizo yake saka ba. Dan bayanai sun nuna cewa 'yan wasan United ɗin su kansu suna tsammanin za a kori Erik ten Hag, musamman a hannun wannan mataki da suke fuskantar ƙalubale, duk da wannan bayanai da suke ta fitowa na goyon baya da ake ba Erik ten Hag a wannan mataki. An bayyana cewa 'yan wasan suna ganin cewa su suna ji a jikinsu ya kamata ƙungiyar ta taka rawa fiye da yadda take a halin yanzu, shi yasa suke ganin fa ƙwarai akwai canji da zai iya faruwa nan ba da jima ba a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Rikici bai kare ba tukuna, saboda ana ganin sallaman Erik ten Hag, kamar yadda bayanai suka tabbatar da majiyoyi, zai saka United ta kashe maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 17.5 in dai har ta a ci riba. Wannan sallama na Erik ten Hag ba asara bace ko da minti guda na ga maka yawa. Amma akwai ƙalubale gaskiya, musamman a halin yanzu da ƙungiyar take cikin wannan ruwan da take ciki, kuma gashi mahukunta ba su da shiri na ganin cewa sun sauya abu yanzu yanzu gaskiya. Ya kamata dama ya samu, ni na ga maka dama lissafin da ne bayan hutun wasannin ƙasashe, idan har United ta sallami Erik ten Hag, to wannan wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar bayan hutun wasannin ƙasashe wasanni ne masu kyau wanda kowane ne mai horaswa zai yi yunkuri na ganin cewa ya fara nuna abin da yake ɗauke da shi a cikin waɗannan jerin wasanni. Amma zuwa watan Disamba, kamar yadda Ibrahim na Manchester United yake faɗa kullum, kakan wasa ta riga da ta ƙare. Kafin nan ya riga da ya tsinda United a cikin ruwan da fitowa daga cikinsa kafin ƙarshen kakan wasa zai zama babban ƙalubale gaskiya. A daidai wannan lokaci da ake ta nazari kan sallaman Erik ten Hag, masu horaswa da dama ana ta alakanta su da Manchester United, amma ni mutum ɗaya ne a cikin su wanda aka alakanta shi da United na ji cewa zai iya aikin kuma fa Simone Inzaghi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, amma su za su sallami mai horaswan su a tsakiyar kakan wasa ne su ce masa ya tafi wata ƙungiya. Shine inda damuwan yake. Amma idan ka dubi Inzaghi a Inter Milan, gasar cin kofin Serie A bai bar kowa ba. Gasar cin kofin zakaru kungiyarsa kakan wasa bi a jere kakan da ta gabata, kakan wasa da suka je wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru rashin nasara bi kashir suke da shi, kuma sun lashe gasar cin kofin Serie A kakan da ta gabata. Kungiyarsa tana ƙwallo, kuma ba wasu 'yan wasa na musamman yake a 'yan wasa ne wanda duk matsofi ne. Ka dubi tawagar nasa ka gani mana su waye ne ka tsakiyar fili, in banda Barella wane ne zaka gani ka ce maye ne, duk tsofi ne, sun mika tariyar ne fa da shi. Su Alexis Sanchez a wani mataki, su Romelu Lukaku kafin ya dangana Chelsea ya kuma koma Napoli, Lautaro Martinez su ne ma 'yan matasa matasan da zaka gani ka ce da sauransu a harkar ƙwallon kafa. Marcus Thuram wannan kuma kyauta ma suka ɗauke shi. Sai 'yan wasan baya mal sun ƙure wajen tara baya. Kuma maganar gaskiya shine in har kana so ƙungiyar ka ta taka rawa, dama ɓangaren tsaron baya kamata ka fara shiryawa. In dai bayan ka ta shiru shikenan, dan daga nan ake gina ƙungiya gabaki ɗaya. Ba fa kan Simone Inzaghi aka tsaya ba. An bayyana sunan mai horaswa Graham Potter da kuma Gareth Southgate, wanda duka an bayyana cewa mamallaka ƙungiyar ta Manchester United ɓangaren harkar ƙwallon kafa wanda Sir Jim Ratcliffe yake jagoranta a halin yanzu, wato Ineos. An bayyana cewa suna ganin waɗannan masu horaswa guda biyu a matsayin wanda za su iya mai gurbin Erik ten Hag a wannan mataki. Dan sun yi yunkurin kai Graham Potter ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice, abin yake yiwa, wanda Graham Potter yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta kammala biyan sa kuɗaɗen sa na wato albashi a wannan wata na Satumba da muka karkare, inda aka bayyana cewa daga nan mai horaswan tuni tun da daɗewa ya bayyana sha'awarsa na ganin ya da bakin aiki bayan ya bar filin wasa na Stamford Bridge a watan Afrilun 2023, wanda tun nan bai samu wani aiki da yake ba a wannan mataki. To ka ji bayani dangane da Manchester United, amma Southgate da Graham Potter kawai za a koma bayani ga maka gaskiya. Yawa duk cikin su wannan mutumin da aka bayyana Inzaghi nan shine, amma kaga akwai sunan irin su Eddie Howe, wanda shi ma an bayyana cewar mai horar da 'yan wasan Newcastle United din ƙasar Ingila tana nazarin kawo shi, duk da cewar United ta tattauna dangane da shi a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, amma fa zai yi wuya su koma ga Thomas Tuchel, wanda mai horaswa na ƙasar Jamus kamar da ka sani sun yi fafutukar ɗaukansa a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, duk da wani suna ganin cewar ma shine kan gaba a cikin jadawalin waɗanda za su mai gurbin tana, tunda sun kana dama tuntuni ya san menene abin da ake buƙata a United. Kuma ka ji bayanan da suka fito, an bayyana cewa Ruud van Nistelrooy ba shi ba ne mutumin. Van Nistelrooy ba shi ba ne mutumin da ake tunanin zai ba aiki, saboda suna tsoro kada ya zama na cewar ya fuskanci irin kalubalen da Ole Gunnar Solskjaer ya fuskanta, dan suna ganin kamar gogewansa bai kai matakin ya riƙe ƙungiya irin Manchester United ba. Kuma bayanin da ya fito dangane da Ole Gunnar Solskjaer nan, na so in gamsu da abin, dan ka san da Mourinho ya tafi, Ole Gunnar Solskjaer ya zo, ɗan wasan sun tashi sun taka rawa saboda su gamsar da mu cewa ba su ba ne matsalan, Jose Mourinho ne matsala. Sai aka zo aka bashi contract na dindindin, shi kenan sai kowa da ci gaba da tsiyarsa. To shine da damuwan yake. Shi yasa nake tunanin kamar suna da gaskiya dangane da wannan lamari. Amma Van Nistelrooy ya je ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV shekara nawa, ya taka rawa duk manyan gasannin nan ya buga. Kai, Van Nistelrooy ya fi Ole Gunnar Solskjaer ba.
Ina ga maka magana ta gaskiya kenan. In za ku ba Nistelrooy aikin nan ko ku bashi, wasu na ganin shi sai dai a bashi aikin na wucin gadi kafin a samu mai horaswa wanda zai mai gurbin wato Ten Hag na dindindin a cikin Manchester United. Kai, rikicin mai horaswa a United ya ke kare, ina ga maka. Allah ya kyauta. Kai mu dangana birnin Madrid, ƙungiyar da ta fafata wasanni 40 ba tare da an doke ta ba, kamar yadda Ibrahim Bakin da ka ta kira ne ki ta jaddada mun. Eh, in ƙara lissafi kuma an ɗauko mun suya na da na manta a gidan kallo, ni ba a ganna a gidan kallo ba ma. In ka kwantar da hankalinka. Wasanni 29 daga cikin wannan 40 ɗin nasara ne. 11 daga cikinsu ne aka yi canjaras. Real Madrid ƙwallaye 93 ta zara a ragan abokan karawa, inda aka zara mata 26 kacal a waɗannan wasanni 40 da ta fafata. Wasanni 40 fa ba wasa ba ne. Wasa 40 ba wasa ba ne, amma harin su duka ya ƙare yanzu akan yadda za a yi su zo kan kankan tare da doke tarihin Barcelona wanda ta murza wasanni 43 ba tare da an doke ta ba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ta kafa wannan tarihi a shekara ta 2018. Real Madrid wasannin ta na gaba guda uku, karawa da Villarreal, karawa da Celta Vigo da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Inda a wannan wasan ne za su kankankan da wannan tarihi, wasan su na gaba kuma sai su yi yunkurin karya shi. Ka gani aiki ya rage ga Barcelona da taka burki wa Real Madrid din kenan. Da jan aiki ne fa wannan, ina ga maka. To an yi maganar zira kwallaye. Ƙwalla 26 kacal nake an zira ko? To Thibaut Courtois ya samu rauni yanzu. Madrid ta tabbatar da cewa ƙwarai da gaskiya samu rauni. Amma yana da mataimaki mai nagarta. Na ga maka wannan Lunin din wallahi mai kyau ne. Maganar gaskiya kenan. Dan Madrid tana tsammanin Courtois yanzu ba zai ta ba. Sai bayan hutun wasannin ƙasashe karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo. Kaga ai shine suka je suna ta yi masa ihu, suna ta jefe jefa masa abubuwa a karawa da Atletico. Dan ka san wani fa, kaga laita da ake kunna wuta shine abin da ya jefa masa batu da kuma ka jefa masa laita fa akwai damuwa. An ce a ɗaya daga cikin magoya baya waɗanda suke da wannan bakin kaya suka rufe fuskokinsu, akwai mai bindiga a ciki, akwai mai wuka. Kashe kotuwan suke so suke dan kuma menene? Kai, kamanta mutanen nan ba su ɗauki ƙuri yanda kaga mai horaswansu Simeone haka suke su ba. Wallahi tallahi Allah dai kyauta. Kawai shine abin da za mu ci a wannan mataki a cikin sansanin Atletico, wanda an bayyana cewa akwai bayanai da suke nuna kamar mahukunta suna iya dakatar da magoya bayan Atletico daga shiga filin wasa a karawar wasannin su da ke tafi a filin wasa na Wanda Metropolitano. To mu ajiye waɗannan bayanai a gefe guda, tunda Courtois ya samu rauni kuma ba zai da ba sai karawa da Celta de Vigo, wasan da za su murza 19 ga watan Oktoba na 2024 da muke cikin. Matsalar mai tsaron raga ba damuwa ba ne Madrid ko kaɗan, ba za mu tsaya muna ta wani dogon jawabi, mun san Lunin ne kuma Lunin mai ne. Ko a ina ne Lunin, in kana da mataimaki, kaga yanzu kamar ni da ana da mataimaki kamar Lunin a shafin kura nan, ba zan taɓa daga hankali na ba, amma kullum ni kaɗai tashi faɗi babu sauƙi na gaba. To a Real Madrid dangane da maganar raunukan 'yan wasa, Kylian Mbappe ya dawo. Billahi lazi ni kaina abin ya bani mamaki, nace to waɗannan mutanen yanzu me suke nufi? An zo an gama bamu bayanin cewa ba zai dawo sai bayan hutun wasannin ƙasashe, zai jinyan makonni 3 kaza. To yanzu Mbappe ya murmurin ga maka. Mbappe kaga sunansa dodar a cikin togar 'yan wasan Real Madrid da suka dangana ƙasar Faransa domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille a wannan gasa na cin kofin zakaru. Yana cikin togar, abin ya ɗaure min kai. Dan an bayyana cewar fa shi ya murmure yawa, a shirye yake domin ya tunkari sansanin atisayen Real Madrid ma a ranar Laraba Talatar nan domin shirin tunkarin wasan su da za su murza a ranar Laraba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille. In komai ya tafi daidai ma, an bayyana cewar dan wasan zai samu wasu 'yan mintuna a mintuna 45 na biyu ya ɗan taka rawa a karawa da ƙungiyar ta Lille. Na ga maka abin ya mugun bani mamaki. Hukunci dai za su yanke shi a ranar Laraba ne dangane da cewar shin dan wasan zai iya taka wannan wasa ko a'a, tunda fitini muka ga sunansa karara a cikin togar 'yan wasan Real Madrid da suka dangana wannan birni na wato Lille domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille din a gasar ta cin kofin zakaru. Malam Mbappe ya dawo, na ga maka abin akwai rudarwa a cikin Courtois ma ba zan ji mamaki ba idan ya dawo kafin nan. Billahi abin da sai dai godiya kawai. Allah dai ya kyauta lamarin, shine kawai abin da za mu ci. Kaga duk wata hayaniya ma na su Endrick da ake ta yi na Sa'ada Gule duka an jefa shi a kwandon shara yanzu, tun daga mai wuri ya da ai sai mai tabarma ya nade. Kuma ka san abin fa ya zo musu da takaici, dan Mbappe yayi nazarin cewar zai tunkari da wato dan uwansa kuma kaninsa Ethan Mbappe a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille. Dan ka san shi ma Ethan Mbappe din a Lille yake fafata wasanni. To gashi Ethan Mbappe ya samu rauni, wanda ya bayyana takaicinsa shi ma a shafinsa na wato X na cewar bai ji daɗi ba, ya so ya tunkari dan uwansa domin ganin cewar sun barje gumi a wannan wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu a wannan mataki a gasar ta cin kofin zakaru. Allah bai ba, sai ku yi haƙuri. Ethan Mbappe yana Lille, Kylian Mbappe yana Lille, kamar Camavinga ma daga Lille Madrid suka sai shi ai.
Ya dawo gida kenan. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.